Kullum ana tsokanan Allah. A ce yana da ɗan, yana da abokin tarayya, a ce da shi marowaci, a ce ma an gaskiya ne ruwan dutse. Ai ba abin da Allah ya ce bai gafartawa sai dai shi ka. To mushrikai nawa ne inna la ilaha illa su ne wani ba. In ma yana so ya baka haushi kai mai bin zai ba mai shi kan kuɗi ya hana ka kai. Kullum ana tsokanan Allah. Bai cewa komi. Wata rana an ce yin wallahi magalolatan Allah ai marwaci ne ja man ya dawo mafso da gane ba da ana ba zagi amma za ka zo za ka faɗa min inda na zama marwaci ne. Wani ma Allah ne zo Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim.
Ɗayan shi ma ya ɗauke da kake cewa duka suna To wallahi ni ban san aka haka ba.
Allah in dai Muhammadu gaskiya ne kai in dai gaskiya ne to kai mana ruwan dutse mana ko ka kawo mana azaba mai tsanani. Allah ya ce Allah ya to ni da nika yi ruwan dutse ba tambaya ba balle har ka tambaya. To kai hakurin je ka maka da zama zuwa annabi ai annabi ya ce albarkacin ka na kira karama ba zan canza ba zan kawo rahama azaba tun kana nan ba. Sai ce to ya Allah annabi yana kallon za mu zo baya zai tafi. To mu na baya ga wannan gaskiya da ka ta yi haƙuri ma kana Allah ma'azum ba kai masu istighfari ba zan daga kama don su. Kaga girmamawa ya ƙare da Allah yake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ka taba annabi ka nuna mai yatsa Allah ka yi shiru. Mummunan kalmar da aka fara gaya wa annabi ta ballaka. Kuma wani abin mamaki da zaka ji a cikin ka duba tarihi sunan shi Abu Lahab kuma ya yi maulidin manzon Allah. Ka duba Anwarul Muhammadiyya. Abu Lahab nan ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne. Ya tausaya ma matan Abdullahi lokacin da mijinta ya rasu. Ranar yana da kuyan gasu wai ba ranar da aka haifi manzon Allah. Sai ga ta zo da gudu ta yi mai bishara. Mai gida mai gida ta faru. Ai matan Abdullahi marigayi ta haihu bai ta haifa. Ta haifi ɗa namiji. Ɗa namiji ka wannan faranta min rai da kika yi na ƴan taki. Ba mu da ne ke farin cikin haihuwar manzon Allah. An fa gan shi bayan ya mutu a wuta ya ce kullum ina cikin azaba ban da ran Litinin. Ran Litinin da na yi farin cikin haihuwar manzon Allah, Allah ya kace duk kafirci na ya daga mu. To idan kafiri la'anan ne wanda kullum sai an faɗi tabbata ta zo miliyan. Duniya ne an sa kuɗi sai a fara Allah ya ce ba a gane a duba duba. Ya ce yana da na ya ce matan ta ɗauko makoni din dutsen nan mulmulalle. Kai idan Muhammadu fasa mishi baki kaga yaro ne a haife shi kwana ne yana zaki. Amma ka na abokin ka na kai da na masa da yake a'a hadda ke to wa mar'atu. Amma da tunanin gidi ha hablum dun masa. Shine mai abu ya ce wato wal wa'addat hamalatu hadam al-fil wa ja'at ka'annaha barqahu yawma ja'at galbatu Muhammadin yaqulu al-hija'u wai kamana ne Ahmadu yake zagi na ina yake fasa bakin shi wata wallan ba a yi duk ba gashi a gaban sa ba wannan aina tarar shan gwamnati ina saboda kalma da ya faɗa mu annabi kan ballaka. Ƴaƴa mata na annabi suke aure da aka saukar da sura zai ce kai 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 wanda ce mu ake zagi ku je ku saka masa ƴaƴansa. Suka zo da Utba da Utaiba mun su biya ɗanka ɗaya da ya ta rashin kunya da ya saki irin manzon Allah ya tuma mashi yawo a annabi ta wannan gafa ka tono kafan ne faɗin da ya fi ƙarfin ka na barka da Allah amma zakin Allah zai ci wani. Ya dawo yana toma masa ya ce me yasa maka ya ce ai zaki zai cinye na cinca ka jawo magana ai an ne da ba ya san magana annabi ta akwai matsala. Sun kama hanya za su ɗauki da shi an je daji. Da aka je dajin sai shi Abu Lahabin da ya tuna ya ce kai abin da yaron na ya gaya mu baka shi za mu ga kwana a dokan dajin nan akwai matsala. Abin da za a yi mu tattara kayan mu sauro da shi kai da ka zagi annabi ka hau sama. Ko da zaki ya zo ba zai gane ba ka ga in ya taba mu kai kana sama wallahi ko zaki ya fito da nan ya shinshina waɗannan na ƙasan ya ji ba warin zaki annabi yana shinshina sama ya tsalle ya ga da shi hana kai